Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro. Kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 16 mun sai ne inda Sa'adat take ba wa abokiyarta labari, inda take cewa, kina gani ba zan haɗu da fushinsa idan na auri wani ba? Kina gani ba zan shiga wani hali idan ban aure sa ba? Mahaifinsa ba abin da bai yi ba domin in auri ɗansa. Amma Allah da ya kaddara zai faru haka, zai faru haka a tsakaninmu. Kawata, zan rantse miki ba da sona na yi masa abin da na yi masa ba. Wasu cewa suke asiri aka yi min, wasu kuma cewa suke ni 'yar iska ce. Amma maganan gaskiya shine idan aka tambaye ni abin da ya sa na yi masa rashin kunya, ba zan iya ce komai ba. Idan na tuna son da yake mini, haka nan ma son da nake masa, sai na yi kama kuka ni kaɗai. Da in auri wani gwanda na kare rayuwata wurin shawo kansa, zan yi ƙoƙari in faranta masa da mahaifinsa da yake ya rasu. Binta ta ce, ƙawata, an san ba da son ki kika yi wa Salim haka ba. Abin da nake so ki sani shine Allah shi ke yin abunsa a lokacin da ya so. Ki kwantar da hankalinki, ki daina tunani. Duba yadda kika zama yanzu, ba haka muka haɗu da ke ba. Sa'adat ta ce, ƙawata, na gode da shawaran da kika bani, amma ba zan iya barin bibiyan Salim ba. Alamin yana kammala aikin sai ya kira Mubinat suka shirya inda za su haɗu domin akwai mutane a gidansu Mubinat. Sai suka zaɓa gidansu Al'amin da yake Almustapha ya yi tafiya. Mubinat tana isowa ta yi sallama, "Salamu alaikum." Wa min alaikum salam. Al'amin ya amsa ya ba ta umarnin shigowa. Sannu da zuwa. Yauwa, ta amsa sai ta samu wurin zama. Ta ce, Al'amin, ya kwana biyu? To alhamdulillahi. Al'amin ya ɗauko mata lemun kwalba ya bata, ta karɓa ta ce, na gode. Al'amin ya ce, akwai abin da zan gaya miki game da Salim da dama. Na farko, shi mutum ne mai haƙuri kuma da sani ya kamata. Na ji labarin yadda Salim ya girma, sannan na san yadda ya shigo birni har ya fara gwagwarmayar rayuwa. Salim zai iya riƙe miki alkawarinki da ya ɗauka, ba zai saɓa ba domin an saɓa masa alkawari kafin ku haɗu da shi. Idan Salim bai yi haƙuri ba, da Salim bai kai inda yake ba yanzu ba. Zan iya tabbatar miki cewa Salim bai da budurwa sai ke. Yana ta ambaton sunanki, cewa yake ba zai iya rabuwa da ke ba sai dai ke ki ce ba kya son shi. Da wannan dalili zan iya ce miki zai cika miki alkawarinki. Salim ya rasa iyayensa ne ta hanyar saɓa alkawarin so kamar yadda ya yi miki. Abin da nake so da ke shine duk abin da kika gani ko kika ji, ki tsaya ki fahimta kafin ki yanke hukunci. Ba zan ɓoye miki ba, lamarin Salim akwai ruɗani musamman a fannin soyayya. Ya yi miki alkawari cewa zai riƙe miki soyayyarki har abada kuma zai aure ki, ba zai miki kishiya ba. Ba ki gaya min haka ba, na ji ne a bakinsa yayin da yake shaidawa abokinsa yadda yake son ki. Duk wani abun da kuka faɗa sai ya faɗa wa abokinsa domin abokinsa kamar iyayensa ne a gabansa. Duk abin da ya faru da shi wurin abokinsa zai je ya nema shawara. Duk abin da kike so Salim ya yi miki, ko da kin tabbatar baya so ya yi miki kuma yana da ikon yi miki, abin da za ki yi shine kar ki yi masa magana, ki samu wannan abokin nan nasa ki yi masa magana. Idan ya yi masa magana, bukatanki zai biya. Idan ba ki san abokinsa ba, ki yi ƙoƙari ki san wannan, ki yi ƙoƙari ki san abokinsa. Mubina ta ce, Al'amin ya ban labarin abokinsa kuma har yanzu ban ga abokinsa ba. Cewa yake min aiki ya yi masa yawa. Duk randa suka shirya za su zo wurina sai a kira shi. Yanzu haka abokinsa yana Abuja yana duba wani aiki a wurin. Idan ya zo zan yi ƙoƙari in same shi inda yake aiki. Shi abokin nasa kamar sana'ar ku ɗaya domin ce min yayi ɗan kwangila ne na ginin gida. Idan Salim bai kai ni ba, zan same ka kai ni wurin abokin nan nasa. A sai Salim kamar ni yake kenan? Ban taɓa zaluntan wani ba a rayuwa sai dai na yi ban sani ba.
Ba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi masa sani, inda dan kake gun ba zai manni nisa ba.
Kashi ado ne ga mai tafiya, to kisan haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga.
Watannin baya na mari wani saboda key nashi ya faɗi akan motata, kuma na yi hakan ne cikin fushi, kuma na same shi, na roke shi, na ba shi haƙuri, ya yafe mini. Al'amin ya ce, Hajiya, za ki zauna da shiri domin akwai wani abun da zan nuna miki, ba zan iya faɗa miki ba sai dai na nuna miki. Ko ban nuna miki ba za ki zo ki sani. Kuma na san ranki sai ya ɓace sosai. Dole ne sai ranki ya ɓace da Salim za ki iya ma sane shi. Amma idan kika kwantar da hankalinki sai dai ki yaba masa da irin namijin ƙoƙarin da yake yi. Zan nuna miki domin ni na san ta yadda zan gaya miki. Ya zammana dole ne na nuna miki domin na yi miki alkawari cewa zan taya ki bincike yadda yake gudanar da rayuwarsa, kuma duk abin da na ga zan sanar da ke. Mubina ta ji wani iri a zuciyarta bayan ta ji Al'amin na cewa zai nuna mata abin da zai ɓata mata rai. Ba tare da ɓata lokaci ba, Mubina ta ce, Al'amin, na gode, to ni zan tafi gida. Gaskiya ina so in ga abin da zai ɓata min rai nan. Al'amin ya raka ta ta tafi. Tana tafiya sai Salim ya yi sallama. Assalamu alaikum. Zuciyar Al'amin ya sinke, ya amsa cikin tsoro, wa min alaikum salam. Salim ya shiga ya ce, Al'amin, ina jiranka ko za ka zo? Na je wurin aiki kuma baka nan. Al'amin ya ce, yanzu na zo daga wurin aiki. Akwai aikin da yaya ya bar min in kammala kamin ya tafi. Ina shirin wanka ne, idan na kammala in same ka a shago. Yanzu wankan ne za ka yi? Salim ya tambaye sa. Eh, ya amsa, ya shiga cikin ɗaki sai ya fito da sauri. Ya ce, Yaya Salim, tun ɗazu kana nan ko? A'a, Salim ya amsa. Ya shiga ya fara wanka. Isowar Mubina gida ta kasa yin komai sai tunanin abin da Al'amin ya gaya mata. Sai ta ɗauki wayarta ta kira Salim. Salim kuma yana ƙoƙarin jiran Al'amin ya kammala wanka sai ya ji wayarsa na ringin. Ya ɗauki wayar sai ya yi murmushi ya ce, Assalamu alaikum ya shugaban zuciyata, ‘yar uwata na kaina. Wa min alaikum salam ya masoyi. Yanzu haka tunani nake ganin yadda ka sha wahala a rayuwa har hawaye yana zuba daga idanuwana. Salim nawa, ka yi haƙuri, insha Allahu zan mai da kai kamar baka taɓa shan wahala a rayuwanka ba. Salim ya ce, ya shugaban zuciyata, da fatan mahaifina na nan lafiya? Yana nan lafiya. Salim ya ce, ban san ta yaya na yi sa'a ba, me yasa sai ni? Kin ga abin da ban gani ba ko? Duk lokacin da na ji kalamanki sai na yi godiya ga Mahalicci sammai da ƙasai, domin zan iya bijire idan babu ke ko kuma idan mun rabu. Na fara ganin haske a rayuwata, kawai ki gaya min kina so na in ji daɗi a zuciyata. Ina son ka masoyi, ina kaunan ka masoyi, ɗan uwana na kaina. Mubina zuciyanta ya kwanta. Alamin kuma yana jin Salim yadda suke waya. Mubina ta ci gaba da cewa, kowane bayan dakika ɗaya ina tunaninka, kowace rana ina tunanin taya kana sani cikin farin ciki. Ina so idan so samu ne in dinga kasance tare da kai kowace lokaci. Bayan da sun kammala waya, Al'amin ya fito suka fita da Salim. Mubinat kuma ta sami mahaifinta yana shirin tafiya. Ta ce, Baba, har ka kammala shiri ne? Eh, Alhaji ya amsa. Bayan da ya kammala shirin, Mubinat ta raka shi ya tafi.
Sasan ki na turjiya, je ki shelanta ke kin samu gangariya. Ko cikin mata kin zamo ta ɗaya, ta ki soyayyar ba zan baiwa kowa ba.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 18.
Tun a farko zuciya kai take nema, gashi na ya gaman da bai sani kuka ba.